Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku dai a wani sabon littafin mai taken Kin Cuce Ni. Kin Cuce Ni littafi ne dai haɗin gwiwa tsakanin Naina Kedi da kuma Ummi Yasmin. Kuma littafin zai faɗakantar da ku ya nishaɗantar da ku masu sauraro. Ni dai kawai ina fata a koda yaushe ku ci gaba da bibiyar YouTube channel ɗinmu mai suna Zauren Nishaɗi. Da hakan ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika, idan wannan shine karanki na farko ko karanka na farko zuwa shafin mai albarka, kai mana subscribe sai ka danna alamar ƙararrawar sadarwa. Sannan comment, like, sharing ɗinku zuwa group group ɗinku na WhatsApp sai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce dai taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif, wacce nake karanto muku wa'innan littattafai masu daɗi da sanya nishaɗi. Haka zalika, ku ɗan yi haƙuri na kwana 2 ba mu ɗora muku shi ba. To kun san dai ba za mu kawo muku abu na banza ba wanda zai ɓata muku lokaci ba. Shi ne sai da muka tsaya muka tantance, muka zaƙulo, muka kukkurɗa. Ku dai kawai ku biyo mu ma'antaya domin jin yaya wannan labarin zai ƙayatar da ku. Bismillahirrahmanirrahim. Kin Cuce Ni, babi na 1. Marubuciyar ta fara da cewa, taku take ɗaiɗai duk inda ta taka sai ka ji ya ce ƙas. Tana taunar cingam wani ƙwai ta saki ji kake ya ce tush. Glass ɗin fuskarta ta ɗaga sama ta saki wani dogon tsaki da cewa, wallahi in har ba za ku daina kwaso matattun ƙafafun kuna kawo min gidana ba ko? Wallahi ba za ku daina ganin wulaƙanci kala-kala ba. Na ce muku mai gidan nan ya fi ƙarfin ku, kun ƙi yarda. Taurin kanku ya yi muku yawa, ni wallahi na tsani in dinga ganin ku baki duk goro. Cikin baƙin ciki Nasiba ta kalle ta ta gyara tsayuwar ta kana ta ce mata, yanzu Fatisat wulaƙancin ki har ya kai kan inna mai tuwo, ƙanwar mama ce fa. In kin manta in tuna miki? Ƙarasa saukowa ta daga staircase ɗin ta sheƙe da wata uwar dariya ta tafa hannayenta ta riƙe ƙugu ta ce mata, Nasiba, ce miki aka yi na kamu da cutar mantuwar gane mutane ne? Na gane ko wace ce ita, ita ƙanwar gyatumarki ce domin ba zan ce mahaifiyar mijina ba. Domin tun ranar da ya auro ni na cire shi daga cikin danginku. Don wuri ki faɗa wa tsohuwa ta yi gaggawar cire shi a cikin sahun 'ya'yanta. Domin ita ta haife shi amma ya fi ƙarfinta. Kuka inna mai tuwo ta saki tana salati ta kalle ta ta ce mata, amma Fatisa kin cuce mu, in Allah ya yarda sai kin ga ƙarshen ki. Nasiba tashi mu tafi. Kuma gida insha Allahu ba za mu fasa zuwa ba tunda dai ba na ubanki ba ne. Ƙarasa saukowa ta cikin falon, iya haɗuwa falon ya haɗu. Daga ganin falon zaka san mai gidan mai arziki ne. Ɗaya daga cikin luxury sofa ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana girgizawa. Hannuwanta shaƙe da zobe daham da awarwaron daham ta kalle su kana ta ce, Salamatu Dauda mai allo, wallahi wanda kike takama ɗan yayarki ne zan kira shi ya ci miki mutunci yanzu yanzun nan. Hi my sweetheart, lafiya nake jin warin talauci duk ya cika falon nan? Jiyawa Fatisa ta kalle ta ta ce mata, baby, hayaniyar su ce ta tayar da ke daga baccin da ya ɗauke ki ko? Jiya mun kwana muna cin junanmu. Daga ita sai sleeping dress wata minute shara-shara babu abin da ya ɓoye a jikin nata, komai ana gani. Miƙa ta yi kana ta ce, wallahi, me ya kawo waɗannan old women ɗin? Tsaki Fatisa ta ja ta kamo hannun abokiyar shedancin nata ta zaunar da ita kusa da ita ta ɗora mata hannu akan breast ɗinta tana shafawa ta ce, wai wata aljanar ‘yarta ce bata da lafiya shine ta zo ya bata kuɗin magani. Ai kafin ta ƙarasa Nasiba ta yo kansu. Hannunta mai tuwo ta kama ta janyo ta baya kana ta ce mata, Nasiba, barta, kina ganin sunana fa ta faɗa ga babu sakayawa. Zo mu tafi, Allah ya isa tsakaninmu da ke. Dariya su Fatisat suka saki kana bebi ta ce, yau nake jin wata jaraba, me kuma muka yi miki? Ko talauci ne ya motsa miki kai? Wannan matar wallahi tana shan kebura. Fatisat ce ta yi murmushi ta kalle ta kana ta ce, wallahi ko zo mu shiga daga ciki. Tashi dai suka shiga cikin ɗaki. A ɓangaren su inna mai tuwo kuwa tafiya suke yi tamkar za su faɗi, ga yunwa ga zafin rana tamkar zai fasa musu kwakwalwarsu. Tun daga tudun Yola har asibitin Murtala a ƙafa. Ɗakin da aka kwantar da ita ta shiga tana kwance rai a hannun Allah babu abin da aka yi mata. Saboda bata siya abin da aka rubuta mata ba. Wata nurse ce ta ƙaraso gurin ta kalle ta kana ta ce mata, Umma, ku ceci rayuwar yarinyar nan, ko ba ku ga halin da take ciki ba ne. Blood transfer za a yi mata, jininta ya ƙone. Dole juyan jini za a yi mata, O plus muke nema, shine jinin da za a sa mata. Mayafinta inna mai tuwo ta sa ta share gumin fuskarta ta kalle ta kana ta ce mata, to insha Allahu zan nemo. Jiyawa nurse ɗin ta fita bayan ta gyaɗa kanta Nasiba ce ta kalli inna ta ce mata, Inna, bara in tafi gida ko mama ta ajiye mana abinci in kawo miki kici. Tunda kin ga bata san na taho wurin ki ba ko?
Ajiyar zuciya Inna ta saki ta kalle ta kana ta ce, "To na gode Nasiba, Allah ya miki albarka." Nasiba ce ta yi murmushi kana ta ce, "Amin Inna, Allah ya bawa ƙanwata lafiya." Amin ta ce domin yanzu rayuwar duniya ta fitan mata a rai. Yayanta uwa ɗaya uba ɗaya yana gudun ta dan bata da shi. Ciwon ƙafarta ta duba ya ƙara kumbura. Yanzu idan ta mutu ta bar Ilham ba ta san wani hali za ta kasance ba. Ji ta yi ta saki salati jini yana zuba a bakinta. Da sauri Nasiba ta dawo ta yo kanta cikin kuka ta ce mata, "Inna, inna dan Allah inna ki tashi." Da ƙyar inna ta iya buɗe baki ta kalle ta ta ce mata, "Nasiba, ki tafi kar a neme ki a gida, kar ki damu, babu abin da zai same ni insha Allahu." Ajiyar zuciya Nasiba ta saki ta ce mata, "Inna, ba zan iya tafiya in bar ku ba." Murmushi inna ta wanda ake kira da yafi kuka ciwo kana ta ce mata, "Kar ki damu, Allah zai kare mu, kin ji Nasiba?" Tashi Nasiban ta kana ta ce mata, "To inna, na tafi." Inna ce ta yi murmushi kana ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya." Bayan tafiyar Nasiba kuwa tashi ta da ƙyar ta zauna a kusa da gadon Ilham ta ƙura mata idanuwa. Kowa na ɗakin sai harkar gabansa yake yi. Zuba tagumi ta wata shawara ce ta faɗo mata, da sauri ta tashi ta nufi wani gado da ke kusa da ita ta yi sallama ta ce, "Assalamu alaikum, ya mai jiki?" Matar ce wacce take jinyar ‘yar tata ta amsa mata fuska a tsoke. Ganin hakan ya sa jikin inna ya ƙara yin sanyi, amma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta buɗe baki da ƙyar ta ce mata, "Don Allah baiwar Allah ki taimaka min ki bani aron wayar ki zan kira ɗana." Duba wayar hannunta matar ta ƙara haɗe ranta kana ta ce mata, "Ba da caji." Daga bayanta inna ta ja an ce, "Baiwar Allah ungwatawa." Da sauri inna ta ƙaraso gurin ta fito da wata ‘yar takarda a zaninta duk ta ji jiki ta ce mata, "Na gode, na Allah saka min kira min ita." Yarinyar ce ta karɓi takardar ta duba sosai kana ta kalli inna ta ce mata, "Baiwar Allah, ai wannan ba ta ƙasar nan ba ce." Gaban inna ne ya faɗi don ba za ta taɓa mantawa ba. Ganinta na ƙarshe da shi da hannunsa ya bata wannan lambar ya ce ko wani abu zai tashi to ta kira shi. A iya sanin da ta yi mai baya ƙarya, amma kuma ɗan adam ajizi ne mai canzawa ne. Amma duk inda yake ta san zuciyar nan tasa da tsayawa akan gaskiya tana nan. Kallon matar ta ta gyara tsayuwar ta kana ta ce mata, "Yanzu kenan ba za a iya kira ba?" Matar ce ta yi murmushi kana ta ce mata, "Ai inna za a iya, amma sai an sa kuɗi masu yawa kamar ₦2,000." Ɗan jim inna ta ɗago ta kalle ta kana ta ce mata, "Dan Allah ‘yan nan ko flashin ne ki yi mai." Matar ce ta kalli inna kana ta ce, "To inna, Allah isa ya kira." A handsfree ta saka wayar har ta gama ƙara ba a ɗauka ba. Duban inna ta kana ta kuma ce mata, "Inna, ba fa a ɗauka ba." Inna ce ta ɗan yi shiru ta kalle ta kana ta ce mata, "To ‘yan nan na gode. Ai kina asibitin nan ko insha Allahu na san zai kira." Matashiyar yarinyar ce ta kalli inna kana ta ce mata, "Eh, ina nan in Allah ya sa." Inna ce ta ce mata amin kana ta koma ta zauna. Shiru shiru Nasiba bata dawo ba ga wata yunwa da take ji. Ilham ko motsi ba ta yi, kaɗan kaɗan take fusgar numfashinta. Wannan kenan. Tun daga soro za ka fara cin karo da yara kowa na sabgar gabansa. Daga bakin titin unguwar Ɗandago in ka ce a kai ka gidan 'yan adakawa har gidan za a kai ka. Gini ne na da da ya kusan rubtawa. Wata ƙatuwar kwata ce a soron gidan. Da ƙyar na tsallake ta na wuce cikin gidan na shiga saboda jin alamun ana magana da ƙarfi. Wani tsoho ne tozali da shi zai kai shekara 40, rigarsa duk a koɗe take, daga murya ya ce, "Wani ɗan iskan ne ya shigar min ɗaki ya ɗauke min sabulu na?" Ko ce aikin gabanta take yi babu wacce ta kula shi. Sauran yaran da ke cikin gidan kuwa sun yi tsuru-tsuru. Ɗakin Inna Salamatu ya je domin ya damƙo Ilham ya naɗa mata duka a cewar shi tun da aka haife ta ya daina samu. Motar da yake ja ta ƙone ƙurmus. Ƙafa ya sa ya tura ƙofar ɗakin wayam ya gani. Juyawa ya cikin fusata ya hau masifa yana cewa, "Ke Hansatu, ina Salamatu?" Tukunyar da ta wanke ta shinkafar siyarwa ta ɗora a kan murhu sosai wuta ke ci ga wata irin rana da ake yi. Gyara bakin zanen ta mai datti ta ɗago ta kalle shi kana ta ce masa, "Oho, ka bani ajiyar ta ne?" Wani yaro ne da yake zaune ya goge majinar hancinsa ya kalli baban ya ce masa, "Ilham ce ba lafiya." Tukunya kusa da shi ya ɗauka ya cille da ita a fusace ya ce, "Wato raini ya shiga tsakanina da Salamatu ko? To wallahi kar ta dawo min da aljanar ‘yarta gidana." Fu ya fita. Wata dariya Maryamu ta saki suka tafa da Hansatu kana ta ce mata, "Duniya juyi juyi tab, Salamatu ta ɗebo sama da faɗi." Ɗan kwali ta gyara kana ta kalle ta ta ce mata, "Hansatu, an faɗa miki ni ɗin ta wasa ce?" Zani Hansatu ta gyara ta kalle ta kana ta ce mata, "Allah, dan Allah ‘yar uwa me kika yi na lura shirin ki ya fi nawa."
Dariya Maryamu ta saki ta turo ɗan kwalinta gaban goshi kana ta ce mata, Hansatu kenan, an faɗa miki ni ɗin shashashar mace ce kamar ke? Wannan zamanin kisa da kisisina su ne kawai ke aiki, babu boka babu malam. Ta faɗa tana sheƙewa da wata dariyar. Na lura baki gane karatun ba ko? Bar ki gani na ci gaba da abin da ke gabana. Ta yi maganar tana kallon Maryamu da ta saki baki tana kallon ta. A asibiti kuwa wuraren ƙarfe 7 na maraice, bakinta ɗauke da sallama ta shigo ɗakin. Inna Salama da ke naɗe kan sallaya ta dube ta ta ce mata, Nasiba, kin dawo? Na yi zaton ma sai da safe za ki dawo? Ya hanya, ya mutanen gidan? Nasiba ce ta ce, Alhamdulillah Inna Salama, ga abincin nan na kawo muku. Na san baki ci komai ba tun da safe. Ki yi haƙuri ki ci abincin nan ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai mai wucewa ne a rayuwa. Ilham za ta warke garau bi iznillahi. Shiru Inna Salama ta domin babu abin da za ta iya faɗa, ko da za ta yi maganar ma kuka ne, zuciyarta a karye take. Ɗago kanta ta dubi gadon da tilan ɗiyar ta take kwance rai a hannun Allah, hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Nan da nan ta yi saurin sharewa tare da faɗin, Babu komai Nasiba, na gode da kulawa, Allah ya miki albarka, kin ji? Murmushi Nasiba ta kalli Inna ta ce mata, Amin Inna Salame, ba komai, ke fa tamkar uwa ce a gare ni. Ta yi maganar tana miƙa mata plate mai ɗauke da jalof na shinkafa da spoon a ciki ta yadda za ta fi jin daɗin ci. Nasiba, a ina kika sama mana wannan abincin haka? Ina ce dai ba roƙo kika yi ba ko? Nasiba murmushi ta kalli Inna kana ta ce, karki damu Inna Salama, babu wanda na roƙa. Dama akwai wasu 'yan kuɗaɗe a jikina shine kawai sai ne muku girki. Ko kin manta abin da na karanta kenan fannin girke-girke? Inna Salama murmushi ta kaɗan ta ce mata, ban manta ba kam. Ta faɗa sannan ta karɓi plate ɗin abincin ta fara ci. Nasiba ce ta miƙa mata pure water da ta siya musu a hanya tana faɗin, Wai kuwa na ce ya ake ciki ne akan maganar yaya Aryan ɗin? Kin samu wayar da za a kira lambar nasa kuwa? Inna Salama ce ta yi shiru zuciyarta cike da rauni, Nasiba ta fama mata inda ke mata ƙaiƙayi. Kallon Nasiba ta kana ta ce mata, ina fa har yanzu dai shiru. Na samu wata ta ara min wayar ta ɗazu, na kirawo lambar amma ba a ɗaga ba da yake flashing ne. Kuma mai wayar ta ce lambar ba na nan ƙasar ba ne. Kuma kin je yana jan kati sosai wurin kira in aka kira lambar. Nasiba ce ta shiru ta kama haɓa sannan ta ce, ba na ƙasar nan ba. Ikon Allah, no wonder tun da ya tafi shiru bai dawo ba har yanzu. Amma hakan Fatisar da mahaifiyarta har da kakarta sun cuce ki. Sai dai Allah kuma yana ji yana gani, ta lalaye musu da sannu sannu za su girba abin da suka shuka, azzalumai kawai. Nasiba ta faɗa cike da jimamin al'amarin. Inna Salama kam shiru ce tana kuma duban ‘yar tata da take halin rai ko rayuwa. Sun daɗe ba su samu haihuwa ba, daga ƙarshe har sun cire rai da samun cikin. Ikon Allah da nufarsa sannan da yaddarsa ta samu juna biyu. Duk da a lokacin sun fara manyanta, haka ta raini cikinta cike da kulawa har Ubangiji ya nufe ta ta haihu. A tunaninta haihuwar tata zai canza ga baki ɗaya ƙaddarar da kallon da ake mata na juya. Ashe abin ba haka yake ba. A lokacin ne ta fara ganin jarabtar uƙuba kala-kala daga hannun mutane, ba ita kaɗai ba har da ‘yarta da ta haifa. Saboda ƙwayar idonta ya bambanta da na sauran mutane. Sanadin hakan har uban ‘yar tata mahaifiyar tsane ta yake ganin kamar ba ‘yarsa ba ce. Tun tasowar yarinyar da girmanta bata san wani soyayya daga wurin ubanta ba, sai kyara da hantara. Wasu lokutan har da duka da zarginta yana kiranta da aljana mai shuɗayen idanu. Ba daga gare sa kaɗai take kwasar wannan uƙuba ba. Hatta wurin mutanen gidan bata tsira ba, balle uwa uba mutanen gari. Haka rayuwar Ilham ta taso cikin kyara da hantara. Kowa gani yake ita ɗin ba mutum bace, domin kawai idanuwanta sun kasance shuɗaye. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Yaya littafin zai kasance, ta yaya kuma za ku karɓi littafin? Ina fata dai ku karɓe shi da hannu bibbiyu domin ku ƙarfafa mini gwiwa. Ni shi da taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif wacce nake kasancewa tare da ku. Comment, liking, sharing ɗinku shine zai ƙara ƙarfafa mini gwiwa. Ina ƙara faɗa muku, comment, ku bayyana min saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Shine zan gane kun karɓi littafin hannu bibbiyu. Mun gode.